Boɗiya. Amur ma sam ya kasa barci, tashi ya zauna gefen gado cikin tsakiyar dare yana sakawa a ransa. Ni kan dai yau ɗaya, na ji na kamu da matsanancin soyayyar wannan yarinyar. Rashin ta tamkar rasa walwalata ne a yanzu. Ban jin cewa akwai wata mafita da ta zarce kasancewa da ita. Ko mun wuya ko daɗi, tunda na tabbatar Rawan ba santa yake ba. Ina ga kawai zan tare sa da maganar kan cewa ina santa, kuma aurenta zan yi. In ya sake ta kenan sai in aure ta, tun daman ba wani abu da ya taɓa shiga tsakanin su. Ganin samun wannan mafitar ya sa shi manta da inda yake dama lokacin ya ɗaga hannu sama yana yes. Sautinsa ne sa Naya ta yi saurin farka tana, "Liya, lafiya kuwa?" "No, no, no, ba komai, ki barcin ki kawai, na tuna yadda za mu bullo wani aikin asibiti ne, yanzu ni ma zan zo in kwanta." Washe gari ya kasance Sunday, Rawan baya zuwa asibiti sai in an samu emergency issues, Boɗi ma na gida, hakan yasa dukkaninsu ba su tashi da wuri ba sai wajajen ƙarfe 10. Tana farkawa gidan ta fara gyara tukunna ta shiga kicin domin haɗa musu breakfast. Tana gama haɗawa ta yi wanka ta shirya, sai ko ga Rawan ya fito. Durƙusa ta yi har ƙasa ta gaishe sa, sannan suka nufi ɓangaren dining suka ci abinci. Suna kammalawa ta haɗa kayan ta mai da kicin ta wanke. Tana fitowa ta ga baya falon. Ita kuwa zama ta fara kallo tunda bata da abun hiran da ya wuce TV ta a yanzu. Kullum ƙara ja baya da ita Rawan yake, a cewar sa ta girma, ya kamata ta rage wasu abubuwan. Ashe ɗaki ya koma, sai can lokacin sallar azahar ya fito tare da shaida mata akan cewa ta shirya, anjima za su fita. Amsa ta da to kawai ba tare da ta tambaya ina za su ba, domin ko tambayan ma ta san ba lalle ne ba ta amsa ba, duk da cewa ta san dai ba fita da ita yake ba, in ba school ba sai dai su je shopping. Yadda ya faɗa ko ƙarfe 4:30 ya ce mata ta zo su je. Ganin sanya kananun kaya ka ranar ya kawo mata matsala a fitar da suka yi yasa ta sanya hijabin ta har ƙasa. Da mamakin ta inda ake sai da motoci suka nufa. Reshen Five Stars da ke Nigeria. Suna zuwa ya ce, "Fito mu je ki zaɓa." Kasa magana ta yi kuma ta kasa rufe bakinta tsantsar farin ciki. Ma'aikacin wajen ne ya zaga da su tare nuna mata motoci irin wanda mata suka fi amfani da su. Toyota Corolla LE, Honda CR-V, Pontiac Vibe, Peugeot 206, Toyota Sienna da dai sauransu. Pontiac Vibe ta zaɓa ash color. Nan take Rawan ya biya komai tare shaida musu su kai motar gidansa, za su wuce wani wajen. Abin mamaki bai ba ƙare ba sai da Boɗi ta ganta a phone store. Nan ma ya ce ta zaɓa duk irin wayar da take so. iPhone 14 ta ɗauka, daga nan ya je ya siya musu ice cream, snacks da chocolate suka wuce gida. Suna zuwa ko suka tarar da har an kawo motar an ba wa mai gadin key. Yana karɓan key ɗin ya miƙa mata. Suna shiga dai lokacin sallar magariba suka yi, sannan ya kira ta yana mata magana. "Boye, kin gani dai ina ƙoƙarin yin duk wani abu ne na fita daga haƙƙi a gare ki, tare da tabbatar da cewa kin ji ki kamar kowace ƴa mace mai taƙama a duniya. Ba wai don ki wasa ko kanki yayi girma ba na siya miki mota da waya ba, a'a. Ko a ina zaki kasance ki zama mai mutunta kanki da duk al'ummar da kika tarar a gurin. Ban so ki nemi abu guna ki rasa da har wata rana zaki nema gun wasu a waje in ba wai mijinki ba. Zaki fara jami'a, bana da lokacin cewa zan ci gaba da kai ki da dawo da ke, kuma bana so ki hau abun hawa. Sannan dole akwai abubuwa na zamani da dole sai kin yi bincike a waya. Wani karatun ma gaba ɗaya a waya ake. So ba dan shirme ko wani abu na siya miki waya ba, sai dai amfanin kanki. Kada zuwanki social media ya sa ki canja a yadda na san ki. A ko ina akwai nagari akwai ɓatattu. So take note for that. Za ki yi abokai da ƙawaye a jami'a, dole na sani, amma ina ƙara tunatar da ke cewa ki riƙe mutuncinki a duk inda za ki kasance. Ban hana ki kula kowa ba, kawai dai ki kasance a ankare, ta yiwu mijin aurenki a can yake. Ban da wasa, a yi karatu sosai, kuma a lura a kiyaye. Ina yi miki fatan alkhairi a duk inda za ki kasance. Ko akwai wani abu da yake buƙata kuma?" Bari ta ce, "Ba komai, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara arziki mai albarka, ya tsare ka a duk inda zaka kasance, na gode sosai." Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin yin masa kiss. Kawai da fuska yi da sauri yana, "Wai ba na ce miki kin girma ba ne? Ki daina fa, bana so." Zumburar baki ta zauna kawai, ya ci gaba da magana. "Na san dai a yanzu kin yi iya driving sosai, so a dinga lura da titi a kiyaye." Chocolate ta buɗe tana sha, ya ɗago yana, "Ni mantawa ma ne na siyo wannan chocolate ɗin, sai wata ya zo ƙarshe kamar zaki mutu, amma hakan ba zai sa ki daina shan kayan zaƙi ba ko?" Yana cikin magana sai ga sallamar Ammar. Cike da mamaki Rawan ya amsa. Gaishe sa Boɗi ta yi tana mishi tare da jan gemun Rawan. "Boda am mai gemun yan gayu," ta faɗa tana gudu. Wani irin kishi Ammar ya ji ya tokare sa kamar ya moje Rawan. "In ce lafiya dai ko? Na ganka ba zato," Rawan ya faɗa. Cikin sanyin murya Ammar ya fara magana, "Magana na zo mu yi ne. Na kasa samun nutsuwa ne wallahi, shi yasa kawai na zo nan, ba zan iya jure jiran har gobe mu haɗu a asibiti ba." Gyara zama Rawan yana ce, "To fa ina sauraron ka. Ban san ya za ka ɗauki abun ba, amma ni dai na san gaskiya ta zan faɗa ma. Kuma ina fatan ka fahimce ni tare da tuna muradin ɗa namiji a duk sanda ya ga abin da yake da buƙata." Sai Rawan ya kasance sai na dakata malam, ka gina min wani zagaye kawai ka faɗa min abin da ya kawo ka. An fara kiran sallar isha. A sanye ya fita, "Boɗi nake so." Tsaki Rawan yayi wanda zai siyasa.
Sautin ya bayyana ya tashi yana faɗin, baka da matsala wallahi. To ni ina ruwana, ka je ka same ta, muddin ta amince ai shikenan. Ka san abu ɗaya ne ba zan jura ba. Ka ce zaka na wannan shirmen naka da ita kafin aure. Ficewa yana, in za ka yi sallah a nan ne ka zo mu ni kan na tafi masallaci. Dadi Amur ya ji har cikin ransa saboda bai taɓa zaton cewa Rawan zai yi saurin amsa masa ba. Ya tabbata dai cewa ba wata ƴa mace da ke gaban Rawan. Ai ko sallar bai yi ba ya tafi wai zai yi a gida tsabar farin ciki tare da tunanin yadda zai tsara Baɗi ta amince da shi. A kwana tashi Baɗi za ta fara zuwa Africa University of Science and Technology FCT. Murna da rawar kai kamar sabon ango da ranar ko isasshen bacci ba ta yi ba. Asuba na yi kuwa ta tashi tun kafin Rawan ya mata knocking. Tana yin sallah ta nufi kicin ta ɗaura musu breakfast da doya da ƙwai ta soya kawai. Sai ta dafa musu tea mai kayan yaji da ganye. Tun kafin gari ya waye ta gama kammala komai, ta yi wanka, ta ɗauka farar abaya ta sa, ta yi rolling ɗin gyale tare da glass ɗinta. Turare kowa tun daga nesa ana jiyo irin kamshin sa. Bakar jaka da bakin takalmi ta saka, ba ƙaramin kyawu ta yi ba abunka da bakar fata ta yi shigar farare. Ga bakin gashin nan da ta yi kitso kalaba ta fito da biyu a gaba. Wayar ta ɗauko ta shiga Snapchat ta dinga zabga uban hotuna da bidiyo. Sai da ta yi hotuna mai isa ta sannan ta nufi ɗakin Rawan. Ya fito daga wanka kenan ta ce, "Morning Boddo am morning Boddi, how was your night?" "Alhamdulillah, na gama komai, na jera kayan breakfast a dining, ina son tafi school ne kar in yi latti." Kallon agogon bangon yayi yana sake murmushi, JJC ƙarfe 7 ma bata shiga ba fa, kuma na tabbatar ko breakfast ɗin ma baki zauna kin yi ba saboda zumuɗi zaki tafi school ko? Bodo am, ni fa bana jin yunwa ne Allah, ta ƙarasa magana cikin shagwaɓe fuska. Rawan ya ce, ba fa za ki bar gidan nan ba sai kin ci abinci. In fact ma tare za mu fita in ga yanayin driving ɗinki in case so ki je ki fara ci. Ina zuwa, in na zo na ci ma ni ma na yi. In na zo ni ma na ci ni ma sai mu fita. Bodo am. Kan ta ƙarasa ya ce, baki ji abin da na ce ba ne dai ko? Fita ce ta je ta zuba ta fara ci, ba dan taso ba, dan zumuɗi ya sa ita ko yunwar ma ba ta ji. Shi ma yana gama sa kaya ya fito, ta washe baki tana, Bodo am, ka yi kyau fa sosai. Ce thank you, ya furta kawai yana zama. Ta baki ta tuni fa ko ba za ka kalle ni ka ce na yi kyau ba? Kin yi kyau Baɗi, ya faɗa tare ci gaba da cin abincinsa. Shagwaɓewa ta ƙare kamar za ta yi kuka. Ko kwallona ma fa baka yi ba fa. Ka kalle ni ka ce na yi kyau mana. To, za ki shiru in samu in gama mu fita ne ko yaya? Haka ta yi shiru tare da cunkusa fuska ta zauna har ya gama ci ba ta ƙara magana ba. Fita suka yi duka har ya je zai shiga mota ya ga bata kula sa ba. Ita ma ta je za ta shiga motar. Fitowa ya yi ta ƙara sagunta. Bodi, ba za ki min addu'a ba? Ba bare bye bye. To ba ka ki kallo na ba bare ka ce na yi kyau, ni ma na yi fushi. Ta faɗa kamar za ta yi kuka tana kawar da kai. Riƙe mata hannu yana, to na kalle ki kuma kin yi kyau. Thank you, ta faɗa. To yi murmushi. Murmushi Buɗe ta yi tana yi masa addu'ar da ta saba a kullum kafin ya fita. Allah ya tsare anya, ka je lafiya ka dawo lafiya Baɗu am. Allah ya tsare ka da sharrin masu sharri, ya kusanta ka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki mai albarka. Bye bye. Da Amir Rawan ya amsa yana, thank you so so much. Ke ma Allah ya tsare hanya a dawo lafiya. Kar ki manta ki kula kin ji. Bye bye. Daga nan dukansu kowa ya je ya shiga mota, sai da Rawan ya bi bayan Baɗi har ta je school kafin ya wuce asibiti da ya tabbatar yadda take tukin ta ya kasance cikin nutsuwa. Tana shiga school ɗin tare suka yi parking da wata bakar mota. Fitowa ta tana sauri yin da wani saurayin ma ya fito a motar. Cikin school ɗin ta shige ta gama rabaranta ta rasa department ɗinsu. Tana cikin wage-wagen neman wanda za ta tambaya sai ku ga wannan matashin saurayin da ba zai hure bari haura shekara 22 ba. Da ka gansa ka san yaron daddy ne. An ci uwar kuɗi kuma ana kan facaka da su. Excuse me please, Department of Health and Safety Management nake nema. Murmushi ya sake mata tare da faɗin, okay, no, can ma za ni muje. Tare suka ƙarasa har lecture hall ɗin yana faɗin, amma me sunanki? Aishatu. Amma yana kira da Baɗi. Ma'ana kyakkyawa. Na san zaka gani mummuna ko? Amma na ce ma yayana na kira da kyakkyawa. Shi ya ce wai ina da kyau. Dariya ya yi ganin yadda ta dage tana yi masa zuba daga tambaya ɗaya ce. Ai ko gaskiyarsa ne kina da kyau. Ke kyakkyawa ce duk ni da baki tambayi sunana ba. Bari na faɗa miki sunana Rayan. Murmushi Baɗi ta ce, masha Allah. Tare suka zauna waje guda, ga kujerar ta ga tasa har aka gama lectures. Suka yi salama kowa ya shiga motarsa. Tamkar sun jima da sabawa da juna. Ganin sun gama lectures da wuri kawai ta yanke shawara bari ta yi surprising Rawan ta je asibiti sai su koma gida tare. Tana faki ɗin motar ta Amur ta fara angowa yana washe baki ya fito daga cikin asibitin kai tsaye ya nufo inda take. A garjarce ta gaida shi domin ko da wasa Baɗi bata taɓa jin cewa ta sake da Amur ba tun farko. A taƙaice ma ita yanayin da yake yawan nuna mata haushi yake bata. Amsa yana washe baki. A Baɗi har an gama lectures ɗin kenan. Daman ko ina neman ki magana. Cikin sauri ta rufe motar ta eh ko sauraron sa bata yi ba, jiki na rawa ta nufi office ɗin Rawan. Assalamu alaikum Baɗi am, na dawo Na gaji wallahi, ashe haka ake zama a lectures ɗin? Tab, gobe sai na cika jakata da su chocolate da biscuit da sweet. Dagowar ruwan yana kallon ta. Ako bakin magana, sannu, to me yasa baki wuce gida ba? Shiga fuska ta ce, ni kewar ka nake yi. Shi yasa na zo in ganka sai mu tafi tare. Eh, dan kina jin kewata kawai sai ba za ki tafi gida ba? Ba ga waya a hannunki ba, ba za ki iya kira na ba? Amma na ce miki zan koma gida da wuri ne? Ki tashi ki tafi ki ɗaura abinci kuma ki tabbatar kin yi sallah. Oya. Tashi ta jiki a sanye ta fice. Tana fita ko sai ga Amar yana ƙoƙarin zuwa office ɗin. Magana ya fara yi mata, ta yi tamkar bata ji ba. Cikin ɓacin rai da sauri ta buɗe mota za ta shiga. Ɗan kwananta Amar yana, ke ina magana ba kya ji ne? Fusgewa ce tare da sakin tsaki ta ja ƙofar ta rufe. Mamaki ne cika masa zuciya fal, wai shin me ke damun yarinyar nan ne? Ofis ɗin Ruwan ya nufa yana faɗi, me ya faru da Boɗi ne? Naga ta fita ranta a ɓace. Ruwan ya ce, rabu da ita, yarinyar nan ba ta ji, wai zuwa ta yi ta jira ni mu tafi tare. Na ce tafi gida, ina ga hakan ne ɓata mata rai. But Ruwan bai kamata a ce kafin ya ƙarasa Ruwan ya kasisa da faɗin, kaga ka tafi ka yi aikin gabanka, ni ma in samu in haɗa nawa kafin time ɗin shiga aikin nan yayi. Boɗi na zuwa gida ta wurgar da jakar takalma da kyan motar gefe ta kwanta a kujera. Kuka ta shiga yi. Sannan ta nuna ba ta yi la'asar ba. Sallah ta yi, sannan ta yi azkar ɗin yamma. Hasbiyallahu la ilaha illallahu. Alaika tawakkaltu wa huwal rabbul arshil azim. Shiga kicin ɗin ta yi ta ɗaura masu abinci, tana gamawa ta ci kaɗan sannan ta jera masa nasa akan dining. Tana gamawa ta ci kaɗan sannan ta jera masa nashi akan dining, ta tafi ɗakinta ta kulle. Wayarta ta ɗauka ta dinga dube-dube, ta shiga nan ta fita na har bacci ya ɗauke ta. Akasin da kullum komin dare sai ta jira shi ya dawo sun ci abinci tare kafin ta kwanta. Shi ko da ya dawo ya tabbatar da cewa kwanciya ta yi tana gida ko a jikinsa, wucewa ɗakin sai ya yi wanka sannan ya fito ya ci abincinsa. Kamar yadda Rawan yake buƙata, Buɗi ta ja baya da shi domin ta samu sararin samun wanda zuciyarta ta aminta da shi. Hakan ne ya fara kasancewa. Domin ko yanzu da safe ne kawai suke haɗuwa in za ta tafi school, hakan ta je ta gaishe sa, ya tambaye ta inda wata buƙata ta faɗa masa shikenan. Dare kuwa na yi kafin ya dawo ma ta kammala komai ta kulle ƙofa. Rayan kuwa sun fara saba sosai da Boɗi tamkar abokan da suka jima da sanin juna, sai suka yi ƙarfe 2 dare tana waya da shi. A school kuwa komai nasu tare suke, bata kula kowa kamar yadda shi ma baya kula kowa sai ita kaɗai. Su biyu suke rayuwarsu cikin makarantar, in ba fa an faɗa wasu kallon ƴan uwa, in ba an faɗa ba wasu kallon ƴan uwa suke musu, musamman yadda yanayin shaƙuwarsu take ƙara bayyana a kullum. Ammar kuwa kullum cikin tashin hankali yake kwanciyarsa, ta kasa samun sukuni ga kowa. Rawan ya ce shi ba ruwansa, ba zai taɓa tirsasa Boɗi ba, sai dai shi ya yi ƙoƙari in ta ga za ta so shi kenan, in kuma ta ki amincewa sai dai haƙuri. A zuciyarsa ya ƙudurci cewa duk wuya duk rintsi ko ma me zai faru sai ya sama yadda zai shawo kan Boɗi ta aminta da shi kuma ta aure sa. Kusan kullum sai ya daidaici ta dawo daga lectures sai ya nufi gida ya je nema mata, ya je yana mata batun aure. Tun Buɗi na mamaki har abin ya fara bata takaici tare da jin tsantsar tsanarsa a ranta. Ranar ta dawo daga lectures kenan sai gashi yana mata magana ta shige cikin gidan ta bar shi abinta. Bin bayan ta arzuki tare da cakumo kwankwasanta, kallon sa ta tsaya yi, sannan ta kalli hannunsa da ke jikinta. Menene haka ne wai? Ana so dole ne ka sake ni ka cire min ƙazamin hannunka daga jikina. Cikin fushi ya ƙara damƙo ta, numfashinsa na shaƙar juna. Ya ja fuskarsa daf da nata tare da zura harshensa a bakinta yana yi mata kiss. Wani irin ƙarfi ta ji a lokacin ta sake masa wani wasu maruka, cikin sauri ya sake ta. Ta kalle tare da nuna masa yatsa tana faɗin, kar ka kuskura, kar ka ƙara, domin ka ce za ka yi wannan shirmen da ni zai zama to babban kuskure da za ka fara tafka a rayuwarka kenan. Mamaki ya sa da har wannan ƙaramar yarinya ta girma a gabansa za ta iya ɗaga hannu ta mare sa. Hannunsa na kan fuskarsa ya ce, madalla, ba zan rama ba domin in na rama tamkar na rufe ƙofar damƙe ne daga wajen abokina. Amma ina so ki sani kuma ki rubuta ki aji, ko me za a yi ko me zai faru sai na mallake ki na juya ki yadda raina yake so. Ya ƙarasa magana yana hura mata iskar bakinsa ya fice na murmushin mugunta. Ta rasa abin yi, kuka kawai ta fashe da shi nan take a gun. Wata safiya Buɗi ta tashi da matsanancin ciwon cikin period wanda ta saba a kowane wata ƙaruwa raɗaɗin yake, hatta kai ga wannan karan ya janyo mata suma ga baki ɗaya ta fice a hayyacinta. Tana ɗaki ta kaɗai a sume, ga jinin baya zubo mata kaɗan tamkar mai haihuwa haka jinin ke fita a jikinta. Misalin ƙarfe 9 ruwan ya fito yana mamakin Buɗi bata buɗe ƙofa ba, bare ma ta haɗa kayan kari. Kuma ya san tana da lectures ƙarfe 10. Kicin ya duba babu ita babu alamar ta. Ɗakin ya tura ya ƙara tabbatar da cewa a kulle yake. Yana shiga kawai tare da ita sume akan gado, ga jini duk ya ɓata mata jiki. Ga dukkan alamu ta wahala sosai kafin ta suma. Cikin sauri ya ɗauko box ɗinsa ya duba allurar da ya saba mata Tare da duk wani abu da ya dace. Ransa ya matuƙar ɓaci domin ya san duk lokacin da za ta yi period tana jin alamun take fara sanar da shi. Domin ya bata abubuwan da ya sa ba wanda yake taimaka mata ya zo ɗan sauƙi ba kamar na yau ba. Har cikin ransa tausayin ta yake ji domin ya san ba wata mafita ga wannan tsananin ciwon cikin nata da ya zarce aure. Ga na ranar ya yi tsanani, tun safe har 2 bata farka ba. Wayar ta ko Rayan yayi sai kira yake. Tura wannan shara har ya gaji ya amsa. "Assalamu alaikum," Rawan ya faɗa. Shiru Rayan ɗin yayi jin muryar namiji, a ransa ya laburta cewa ba shakka wannan yayan Boɗi ne. Jin an yi shiru ya sa Rawan faɗin, "Sorry, mai wayar bata jin daɗi ne, tana barci. Amma in ta tashi za a sanar da ita." "Thank you, dama coursemate ɗinta ne, na ga bata shigo school ba ne yau, shi yasa na kira in ji ko lafiya." Rayan ya faɗa. "Okay," kawai ya faɗa ya kasa kira. Haka Rawan ya wuni a gida, ko asibiti bai fita ba, sallah ma a ciki yake. Sai misalin ƙarfe 5 ta farka, yana zaune a ɗakinta yana aiki a system. Motsinta ya jiyo ya waiga da sauri yana, "Kin farka?" Girgiza kai kawai ta yi. "Da za ki iya wanka ko in tallafa miki?" "Zan iya," ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Jikinta sam ba ƙwari, amma hakan ta gwammace da ta yi ƙoƙarin yi da kanta. Hijabi ta janyo ta sa a jikinta ta sannan ta buɗe bedside ɗinta ta ɗauki pad ta wuce toilet. Wanka ta yi hankali ta gyara jikinta tsaf ta sa pad ɗinta sannan ta ƙara zumburar hijabin ta fito. Zama ta yi kan gado tana son canja kaya, amma ganin sa yasa komai ta kasa shafawa ma. Mai ta kasa shafa bare ta sa kayan. Kallon ta ya cikin mamaki, "Ba za ki sa kaya ba ne? Kin zauna da hijabi? Ki sa kaya, ga tea ɗin ki ɗauka ki sha, ina hanjin ki ya ƙara sakewa, sai ki ci abincin, na san na sa a yi mana order." "Tom," ta amsa kai ba tare da ta motsa ba. Jiye ana knocking ƙofa ya fita domin karɓar saƙon da ya ba da. Aiko yana fita cikin sauri ta janyo doguwar riga ta zumbura ta kuma mai da hijab ta zauna. Yana dawowa cikin mamaki kare ta na ayyana a ransa, to wai me yarinyar nan take nufin yau ne? Ni ne ba za ta iya sa kaya ina nan ba? Kunya ta wai take ji? Yarinyar da nake mata wanka ina sa mata kaya? To me za ta ɓoye min a jikinta wanda ban sani ba kam? Ohon mata ma, ni meye abun damuwa ta da haka? Dan bata saka kaya a gabana ba. Ya ƙarasa yana tsaki a bayyane. Ajiye mata abincin yana, "Gashi nan ki ci, in kin ci ki sha magani sannan ki fito falo, ina da magana da ke." Yana gama maganar ya fice. Gaban ta ne mummunan faɗuwa jin an ce yana da magana da ita. Tun ta fara shan ci ta fara sha sannan ta ɗan cakali abincin ta sha magani. Jiki a sanye ta fita falon ta same shi yana kallo. Zama ta tana, "Baɗo am gani," ta faɗa tana sunkuyar da kai. "Abin da kika yi kin kyauta kenan? Me yasa kike sanya abin da zai ɓata min rai? Shin kin tashi daga boɗiyan da na sani zuwa wata ne? Kin fi so ki cutar da kanki ni ma ki toye min zuwa na ko ina? Ta yaya za ki san cewa lokacin period ɗinki ya zo ba za ki sanar da ni kan cewa in miki allurar in baki magani ba? Bodi ko zuwa jami'ar ne ya maida ki haka?" Jiki a sanye kanta na ƙasa hamdala ta yi a zuciyarta da ya kasance ba maganar Amur ba ne a zahiri, kuma ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba insha Allah Bodi am. Alright, duba wayarki, wani ya kira ki." Sai a lokacin ta tuna da batun wata waya, da sauri ta koma ɗakin ta ga miss calls ɗin Rayan tututu. Kiransa ta yi tana, "Sweet Ryan." Ɓata rai a ɓangaren sai ya ce, "Ba wani sweet Ryan, bayan kin manta da ni kin share ni kuma kin ki zuwa school ga baki ɗaya, ko school ba daɗi, ni ko lectures ɗin ma ban wani fahimta ba, ni har kaina ya fara ciwo, ga zazzaɓi ya lulluɓe ni." "To ba bani da lafiya ba ne? Kai ma ka san ba zan taɓa manta ka ba bare in share ka. In tsuguna in kama kunne na zaka haƙura?" Numfasawa yana faɗin, "Ayya, na manta yayanki ya faɗa min, ya jikin, fatan da sauƙi ko? Kin sha magani? Kun yi waya da Boɗam ne? Me ya ce ma?" Bodi ta faɗa tana buɗe baki. Ryan ya ce, "Ya faɗa min baki da lafiya ne kawai. Yanzu ya jikin dai, ko sai na zo ne?" Dada Boɗi ce ta da sauƙi fa. Da ko ka zo ka goya ni, da mun goyo ina so da kuma chocolate. Za ki ga chocolate kuwa. Na yi kewarki sosai fa, kamar in biyo ki gidan. Da baki kira ba, da wallahi kin gani a gidanku," Ryan ya faɗa. Murmushi Boddi ta yi tana kwance a kan gado tare langwabar da kai. "Ni na fi ka jin kewarka fa sosai. Har ganin ka nake in na rufe idona. Daɗin baki ko? Kin ga, bara in je masallaci in dawo mu video call in ga rami wanda kika yi ko ƙiba kika ƙara." Dada ta ce, "Alright, bye bye. Take care, ayi min addu'a." Da haka suka yi sallama. Ina sallah da suka dinga video call suna da Rawan ya shigo duba ta suna waya ko a jikin su gani da ta zage tana sakin murmushi a waya. Yayi mata sai da safe fice abinsa. Cigaba da waya suka yi sai can cikin dare kafin ya ce, "To yanzu kin ga ki kwanta, bana so gobe ki kasa zuwa school dan ba jurewa zan ba." Shigowa ta, "Ni fa ban ƙoshi da jin muryarka ba. Haka ma idanuna ba su gaji da kallon ka ba." Ryan ya ce, "Ni fa in kina shagwaɓar nan gaba ɗaya ta damu hankali kike. In fara shirin zuciya, sorry, ki kwanta kin ji, gobe za mu haɗu ai." "To kar ka manta da chocolate ɗina." Cikin fara'a ya ce, "Insha Allah boɗi boɗin boɗo." Ƙara shagwaɓowa ta ce, "Promise?" Ya ce, "Promise insha Allah, bye bye, miss you." "Okay bye, miss you too." Washe gari kuwa kamar yadda ta saba tashi tashi ta shirya musu komai ta gaida Rawan sannan ta ja mota ta fita. Tana zuwa school ko da Ryan ta fara cin karo yana jiranta a parking space. Da fara'a ta fito, "Allah sa dai ba a manta chocolate ɗina ba."
In ba haka ba yanzu nan mai faɗa. Ni na isa manta chocolate ɗinki? Ai ba ma zai yi ba. Amma kin san me? Ya faɗa yana miƙa mata chocolate ɗin. Ta ce a'a, thank you sweet Ryan. Mu dai ƙarasa lecture room tunda ba yanzu za a fara ba, sai in faɗa miki. Suna ƴar hirar suka ƙarasa. Bayan sun zauna Ryan ya ce albishirinki. Ta ce goro. Fari ko ja? Gaskiya fari. Wadda ta faɗa tana shan chocolate ɗin da ke hannunta. Ni fa ji nake kamar na kamu da soyayyar wata yarinya. Nan take daina shan chocolate ɗin ta fitar da dan yadda ta ji cikin saƙon guda ɗaci ya mamaye bakinta. Ga wani irin juya da kanta ya fara yi. So a sanye ta furta. Ryan ya ce eh mana, in faɗa miki wace ce, kin ma fa santa fa. Boy ce ni kan ba sai ka faɗa min ba, na son ji. To ni ina ruwa na ma. Ta ƙara magana tana kau da kai yayin da hawaye ya cika mata idanu fal. Kallon ta ya ɗago da fuskarsa gare sa yana lallai zuciyoyinmu sun jima da yanke hukunci ba tare da mun gaskata hakan ba. A jiya na yi saurin fahimtar cewa ke ce mahaɗin rayuwata yayin da na kasa zama ba da tsayuwa don tsantsar kewarki da ta addabi zuciyata. Ina son ki Aisha. Dan Allah ki da ni, ki aminta da ni, ki rayu da ni rayuwa ta har abada. Ban jin cewa zan iya cigaba da rayuwa cikin duniyar nan ba tare da ke ba. Kin zame min ɓangare na jikina, farin ciki da walwalata duk suna tare a kanki. A yanzu ke ce da alhakin. Hawaye ne fara zuba daga idanun saukar famfo. Share mata ya fara yi. Ki daina mana, ko ba kya so na ne? In dai ba kya so na, na haƙura, wallahi na yafe. Murya sai ta ce kaman alƙawari ba za ka guje ni ba. Duk rintsi ni kuma zan rayu da kai har ƙarshen numfashina. Murmushi ne bayyana a fuskarsa cikin jin daɗi yake faɗin. Insha Allah ba abin da zai raba ni da ke, ba zan bar ki ba. Ki ce kina so na to. Kunya ce ta lulluɓe Boddi, nan take ta rufe fuskanta tana murmushi wanda farin ciki ne mamaye a zuciyarta fal. Ranar wuni suka yi a school yana faran-faran da ita, Boddi ko daɗi sai ya ƙara mamaye ta yake cikin farin cikinta. Ko ina har ma ta manta wata damuwa ko wani tunani. Ko motsi ta sai ta tambaye ta me ke damunta. Yamma lis sun fito daga lecture suna tafiya wajen parking space, Amur Boddi ta gani tsaye jikin motarta. Nan take da ke fuskar ta ɗauke. Rayan ya ce diya lafiya? Nuna masa Amur ta yi wanda ya fara ɗumfaro su ganin suna tsaye ba tare da sun ƙarasa gun motar ba. Rai a matuƙar ɓaci ya ce ki zo nan ina magana. Ko kallonsa ba ta ba, ta kawar da kai tare da cigaba da maganar ta Rayan tamkar bata san ma an shuka Amur a gun ba. Fara fusata yayi. Nan take zuciyarsa ta fara bugawa, cikin sauri ƙarasa ya sa hannu nanunsa a fuskar ta yana ɗago da ita. Ke ba kya jin magana ko? Na ce ba kya jin magana ko? Ina miki magana tamkar baki taɓa gani na ba? Zan dakata.